To Fatu? Wannan a wajen ka za ka riƙe. Ko da ke da farko a gaskiya mahaifiyarka ce?
Eh.
Tana cikin wani matsanancin hali na rashin lafiya wanda hakika ta mata aiki, kuma abin da za ka biya naira 35,000.
35,000? Likita, wannan kuɗin sun yawa.
Dan hakika da na ga kai ne kuma aiki za mu yi mata wanda ba babu ha'inci a tsakaninmu da aikin nan. Ko baka san sunan asibitin ba ne? Dajin farin shiga ne kai ko? A gaskiya fi sabilillahi na ma sauƙi kenan. Don da wani zan caje su kusan 50,000 ne ko 60.
To, abin da yake faruwa, wannan kuɗin ko da 10,000 ne sun yawa da yawa. Ba mu da hanyar da za mu iya samun wannan kuɗi.
To, hakika kamar yadda ka nuna tausayawa a ciki, to yana ganin ko da 'yan uwa za a je a samu, ko da 15,000 aka samu, za mu iya ma aiki ko kuma mata aikin daga baya in an samu wannan kuɗin sai a zo a biya mu. Ko 'yan uwa ya iya zuwa a bi domin samun taimako. Ina ganin na ma sauƙi don wallahi da wani tarin 50,000 kuma ba za mu taɓa ta ba sai an biya mu ko kuma a biya rabin kuɗi. Amma ka je ko da 15,000 ka samu ka kawo kafin zan sa a kai ta ɗakin tiyata. Mun ma sauƙi. Yanzu zan sa a kai ta ɗakin tiyata. Allah za su samu sauƙi. You will take this patient to theater room. Okay? All right. Get her back.